Kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon tattauna da muke da fitaccen jarumi Isa A. Isa. A mu dawo ɓangaren rayuwa da al'amuran yau da kullum. Lokacin da kake shirye-shiryen fina-finai, wane ne gwaninka? A musamman waɗanda ka kalla kake ganin cewa kana sha'awar fina-finansu, kuma suna burge ka matuƙa yayin da suke gudanarwa.
Eh, gaskiya a lokacin ni su Malam Mamman.
Malam Mamman marigayi.
Marigayi, Allah ya ji kansa da rahama.
Allah ya ji kansa da rahama.
Da su Tambaya. Su suka fi burge ni.
A
wasannin su na wasan daɓe da aka fara sawa a gidan talabijin.
To a sa'anninka kuma fa, waye za a iya cewa ta zame maka kaman ko actress wacce in an ce an gan ku a fim tare a mata za a ce kun dace kuma fim ɗinku yana yin kyau?
Eh to, yawanci ni duk ɗaya nake ɗaukan su. Duk wadda ka haɗa ni da ita, wallahi sai in ga daidai mun dace ɗin hakan da sauransu. Amma ka san a wannan lokacin an fi haɗa ni da wannan yarinyar Aina'u Ade.
Aina'u Ade.
Dan har mutane suka dinga tsokacin cewar wai ko aure zami da ita ma da sauransu a lokacin.
Ai an ce ai kun yi soyayya da ita ai.
Mun dai yi mutunci, ai ƙanwata ce Aina'u.
To kana da amini namiji wanda idan wani al'amari ya shafe ka a masana'antar kake nema ku tona ku binne tare?
Eh, akwai irin su dan yayana ne, irin su Aminu Shehu.
Aminu Shehu.
Eh, dan akalla ya zama abokina, aminina. Amma ya girme ni, zai bani kamar shekara 10. Amma sai tafiyan mu ta zo ɗaya.
Eh, akan sami haka yawanci irin waɗannan.
Komai in zami na harkar fim tare muke yi mu binne, tunda duk kusan tare muka taso.
Aka taso.
Unguwa ɗaya da sauransu, duk 'yan cikin gari ne mu da su. Kamar irin su Ibrahim Mai Shinko, Aminu Dambazau ɗin, duk abokanai na ne, duk unguwa ɗaya muka yi rayuwa.
Masha Allah. Wane mai ba da umarni ne yake burge ka yayin da yake gudanar da aikinsa? Tun daga wancan da aka fara na zangon farko har kuma yanzu waɗanda suke gudanarwa a halin yanzu.
Eh, gaskiya ni a lokacin mai ba da umarnin da ya fi burge ni a wannan lokacin AGM Bashir.
AGM Bashir.
AGM Bashir.
Masha Allah.
Shi ya fi burge ni saboda za ku yi aiki da shi kuna nishaɗi, kuna jin daɗi, kuma ya san abin da yake.
Menene kake ganin matsalar ita masana'antar shirya fina-finai? Kuma me ya kamata a gyara?
A yanzu.
Eh.
Eh to, gaskiya abin da ya kamata a gyara a matsalan harkokin fim suna da yawa. In na ce zan ta gaya ma abin ba kyau dai da sauransu.
Ba mu muhimmai daga ciki waɗanda suke buƙatar gyara na gaggawa da za a iya
Yawwa, alhamdulillahi, na ɗaya haɗin kai da kuma bin na gaba. Waɗannan abubuwan in har ke ko kai za ka ji maganar shugabanninka, za ka bi abin da shugabanninka suka ce na harkar fim da biyayya ga wanda ya fi ka na sama da kai, to wallahi za mu samu ci gaba a harkar. Rashin kunya in muka cire ta, yanzu yarinya da ta shigo far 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 an fara bata fim, da ta fara yin sama, kai da yanzu kai kaga kamar kai ka daɗe a harkar nan, duk da ku aka dama na da, gashi yanzu kuma ana tare da ku, sai ta zo ta nemi tema rashin kunya.
To wannan ɗabi'ar a matan kaɗai ake samu ko har ma ana samu a mazan?
Har mazan ana samun girman kai da sauransu, amma mu bayan da za a yi mana, saboda sun san mu Allah ya kai mu matsayin da ba za su yi mana irin wannan girman kan ba.
To amma ya cancanta da wanda yake da wani matsayi da wanda bai ba shi ma simar?
Gaskiya bai cancanta ba. Ya kamata in an girme ka a harkar nan ka shigo harka ce wadda mutane ba sa yin tunani. Yanzu ne duk duniya, duk harkar fim, especially Hausa fim, Musamman Hausa fim, ba a taɓa star ɗin da ya yi bai gushe ba irin Rabilu Musa Ibro.
Musamman. Allah ya ji kansa da rahama.
Allah ya gafarta masa. To yau ina Rabilu Musa Ibro? Babu shi, an shafa babinsa.
Kai da me kake tunanin yau idan babu kai Isa A. Isa Halifa, masoyanka da 'yan kallo za su tuna ka?
Wallahi ina tunanin masoyana za su tunani da irin halina, saboda ni ban yadda in raina na gaba da ni ba. In na tabbatar kai shugabana ne, ba zan zage ka ba, ba zan wulaƙanta ka ba. Ko ya kake, ko na fi ka ɗaukaka, ko na fi ka ci gaba, dole in ma biyayya ta wannan. Ko a waje ma mutane sun san, da yawa sun san halayyata. Ba na raina na gaba da ni, ba na cin mutuncin wani. In na san ka girme ni, zan baka biyayya iya yadda ya kamata in baka. In a harkar fim ne, waɗanda na san sun girme ni irin su Ibrahim Mandawari, su Ɗan Magori, ina ganin su har ƙasa nake gaishe su.
Masha Allah.
To kaga wannan suna yaba, za su ce wani ai mutumin kirki ne, kaza kaza da sauransu. In Allah ya ma wata ɗaukakar, in suna da wata buƙatar ma ba cewa aka suna zuwa, kuma za ka yi musu daidai gwargwado. In baka da shi ne za ka ce baka da shi.
Yanzu yaranka guda nawa kenan?
Yanzu ina da yara guda huɗu.
Guda huɗu.
Akwai na biyar in Allah ya yarda yana tana nan zuwa.
To Allah ya sauke ta lafiya.
Amin da alfarma Annabi.
Me na abinci ne kake ta'ammali da shi?
Eh to.
Ganin cewa musamman ma kai balaraban mutum ne.
To ni dai ka ganni a kullum, a kullum sai na ci haɗin salad, sai an haɗa min salad na ci.
Salad.
Salad.
Akwai salad mai na gargajiya da akan haɗa, akwai kuma na turawa.
Ba na gargajiya ba, irin haɗin turawa da suke yi.
To.
Ƙa'ida ne kullum sai an haɗa min shi.
Kar ka ce min kana ta'ammali da dankalin turawa sosai da
A'a, chips wannan abinci na ne.
To.
Dankalin turawa da haɗin salad is my best food. Waɗannan su ne abincin da suka fi shiga raina.
Kayan marmari fa?
Fruit.
Wanne
Irin su fruit dai in aka ce Gaba ɗaya ina ba wanda bana amfani da shi.
Gaba ɗaya. Jinsin.
Su kankana ne, abarba ne, gwanda ne, duk ana mun haɗa mun su kullum, duk kusan kullum sai na yi amfani da waɗannan.
Wane saƙo ne kake da shi ga masoyanka masu kallon ka? Me za su tsammani daga gare ka?
To, masoyana masu kallo na, ina mai sanar muku kwanan nan ba da jimawa ba za ku ga fim ɗina da na yi Wata Alƙarya da zai faranta muku rai. Kuma in Allah ya da muna nan muna ci gaba da kamfani na zai ci gaba da shirya muku filafilai daban-daban. Dan bana tunanin ma in Allah da nan da sati 2 za mu fara wasu sababbin filafilai guda uku.
Guda uku.
Kai ma kana cikin fim ɗin.
To.
Duk ukun. Wallahi kana ciki.
Allahu akbar.
In Allah da za mu fara, za mu muna nan muna rubuce-rubuce, muna casting, muna so muke mu gama komai.
Allahu akbar.
Insha Allahu masoyana masu son kamfani na, masu son kallo na za su ga filafilan mu da yawa yanzu suna fitowa.
To masha Allahu. Malam Isa, godiya muke.
To na gode Malam Aminu.
Allah ya saka da alheri.
Na gode da kyau da kyau.
Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan muhimmiyar tattaunawa da muka yi da fitaccen jarumi kasurgumin ɗan kasuwa mai shirya fina-finai Isa A. Isa Halifa. Mu je zuwa shiri na gaba.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Abubakar Habib Ibrahim. A cikin wannan sati muna da jerin fina-finai tun daga na ɗaya har zuwa na 10. A cikin wannan sati za mu ga wanne ne ya zo mana a na ɗaya, wanne ne ya zo mana a na biyu, haka haka har zuwa na 10. A cikin wannan sati har ila yau muna da wani sabon shiri wanda ya zo daga kamfanin na ABZ Production. Kamfanin ABZ Production shi ma yana ɗauke da wani sabon shirinsa na Ballagaza. A cikin shirin Ballagaza za mu ga Jamila na Gudu, Sila Bosho da dai sauransu sun fito sun taka wani irin muhimmiyar wasa a cikin wannan shiri. Wannan shiri na Ballagaza za mu ga Jamila na Gudu inda take ƙoƙarin yaƙi da jahilci, amma abin ya ci tura.
Eh, happy kandi muka fito miyo mun yi sansani har da ballagaza karatu mun yi ba guna-guni.
Me yasa kike ma mutane girman kai?
Ke ma ki zuciya ki daina ballagazancin da kike.
Ballagaza? Lallai Hafsa za ki ci ubanki a makarantar nan.
Na farko, yarinyar nan a duk kwanan duniya za ta tsokani rigima ba so ɗaya ba, ba so biyu, ba so uku, ba so huɗu ba, sai su tsokani mata daban-daban sama da 15.
Dan boko ne, na yi karatu tun wajen 1845 na gama firamare school.
Mafarki na kullum ina hango Zara a matsayin minista.
La, papa, daman ni ma zan yi aikin gwamnati?
Lahin. Na gaji. Wannan kuma is my daughter, Zara. Zara dai ta gama karatu. Ta samu kyakkyawar result. That's why sai ɗauko ta nace bari in kawo ta wurinka a nema mata aiki.
Na ɗauka za ka ce ka zo maganan a nema mata mijin aure?
Which kind of a nema mata miji? Ai let her go ta aiki before to find miji for her.
Ba kai ne wa kwalliya ba.
To ko uwarki ce ta mutu ca nake sai da ta zaki tafi?
Menene sunanki?
Goodluck Ebele.
Shekarunki nawa?
Na san wannan 1960.
Kai, an gaja aka gore ni a wajen aiki, Allah ya isa.
Waye ka zaka banko min ofis babu sallama? Matsiyaci mai ta'amali da matan aure.
Abin da yake kenan a nan.
Rufe mun baki. Sai kuma fa matan wace ce? Don na san dai ba matarsa bace.
Amma kuma abin da ya ban mamaki ɗaya ne.
Eh.
Hajiya kyankyami ne wannan komai daga zama kika tashi.
To ai ni ba muharraman ku bace.
Ina abin da ya ban mamaki. Ni kuma tana kewa zuba maka jami'a kawai yadda zaki zuba jamuwarki.
Jan uwata?
A ba ke ba hajiya ba. A ba hajiya.
Hausawa sun ce duhu makwancin mugu. Shin me yake faruwa a cikinsa? Wani irin sirri ake ɓoyewa? Wani irin saddabaru ake aikatawa? Komai yakan iya faruwa a cikin dare. Akwai wani sabon shiri wanda ya zo daga kamfanin nan na Mai Shadda Investment. Shirin yana ɗauke da wasu jarumai, wato Yakubu Muhammad, Sani Danja, Umma Shehu, Bello Muhammad Bello da dai sauransu. A cikin wannan shiri za mu ga inda ake turka-turka na soyayya da gwangwaje gayu tare da wani irin taku a cikinsa. Shirin Kafin Safiya yayo nasara, yayo dace, ya zo mana a na tara a cikin wannan shiri namu na fitattu 10.
Kuɗaɗen da muka buƙaci a ba mu masu tarin yawa ne, kuma ba na so kowa ya ci kuɗin nan face ni, ni kaɗai. Idan ka yarda za mu yi wani aikin sirri da kai, to kai ma na yi maka alƙawari za ka samu wani abu daga ciki.
Lalle namiji butulu ne kuma mugu bai da kama.
Kai ka riga ka sani, na gaya maka tun a baya. Maza ina kallon su tamkar duwatsu.
Sannan kada ki yi amfani da san da nake miki ki tirsasa ni in yi abin da daga ni har ke za mu yi da na sani at the end of the day.
Ban yi maka dan ka gode mini.
Kafin Safiya.
Daga shirin da ya zo mana a na tara wanda ake kira da Kafin Safiya, muna ɗauke da wani shiri wanda yake ɗauke da yanayi ko kuma in ce salo irin na gidan boss. Wannan shiri ya zo ne daga kamfanin nan na Prince Zango Nigeria Limited. Kamfanin Prince Zango yana ɗauke da wani shirin sa wanda aka fi sani da Gwaska. Shirin Gwaska shiri ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai, wato irin su Adam A. Zango, Tijjani Asase, Jazuli Muƙaddas da kuma Tumba wadda ta fito a fitowa ta musamman. Sannan ina masoyan mawaƙin nan wato Umar M. Sharif, yau ga ranar ku, ku zo ku ga inda mawaƙin nan ya gwangwaje basirarsa ya fito ya rera waƙar so a cikin wannan shiri na Gwaska.
Na zamanto sarauniya ce, bayan ni ko za a yi kwatance, gun maza ni zinariya ce, ni nake sa maza su huce. Ina da kyau ta makar ɗawisu, mata nake nan duka na fi su.
Da yake ka faɗa assignment ɗinka na farko, to yanzu zan baka na biyu. Na kira ka ne in sanar da kai cewa jibi zan yi sata a gidan gwamna. Ina nufin gidan gwamna mai ci yanzu.
Wannan shi ne assignment ɗinka na ƙarshe.
Catch me if you can.
Daga shirinmu na Gwaska wanda ya zo mana a na takwas a cikin wannan sati, shirin namu ya gangara zuwa wani babban kamfani wanda ya zo mana da shirinsa na Da'iman. Shirin Da'iman ya zo ne da kamfanin nan na Kamfa Motion Pictures. Kamfanin Kamfa Motion Pictures yana ɗauke da wasu fitattun jarumai a cikin wannan shirinsa na Da'iman irin su Ali Nuhu, Lawan Ahmad, Nafisa Abdullahi, Tahir Fagge da dai sauransu.
Da'iman, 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 da'iman. Da'iman zo mu zauna ni da kai, tunda dai mun riƙe alkawari. Na bayyana san ka fili a gani, duniya kafi kowa ji da ni. A karkarar mu ba a yi mini raini, saboda kai jarumi.
Wanda.
Ya shirya wannan shiri na Da'iman shine fitaccen mai shirya fina-finan nan, wato Nazir Dan Hajiya, inda fitaccen jarumin nan Ali Nuhu ya bada umarnin wannan shiri na Da'iman. Har ila yau Umar M Sharif shine ya rero muku wannan waƙa na Da'iman.
Bugun tambari zan taya banki babu tsoro a gari.
Soyayyar masoyata ta fi min komai.
Kai yaro, ka iya bakinka.
Ni akan kuɗi ba abin da ba zan yi.
To ka sani, duk abin da nake so a duniyan nan ina iya aikata komai da mallake shi.
Bani ruwa ka ban na sha, sai ka ce in dakata.
Da'iman, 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 da'iman.
Fafutukar neman zama ko gurbi a cikin zuciyar mijinsu har ila yau bai ƙare ba. Akwai wani sabon shiri wanda ya zo mana a na shida a cikin wannan sati. Shirin ya zo ne da kamfanin na Asnanic Movietone. Wannan shiri ba kowanne ba ne illa Ɗakin Amarya. Shirin Ɗakin Amarya har ila yau yana ɗauke da wani irin rikici, ko kuma in ce salo na neman gindin zama a wajen miji. Inda za mu ga Aisha Tsamiya tare da Halima Yusuf Atete, Hauwa Waraka suna neman wajen zama a wajen mijinsu, wato Ali Nuhu. Inda ita kuma Aisha Ɗan Kano ta jajirce ta ɗaura ɗamarar lallai sai ta ga cewa 'yarta ta zauna a gidan.
Kawai dan na yi aure shikenan kullum a gidana an dinga tashin hankali kenan. Duk unguwar da na zauna sai an san da ni. Addini ya bani dama in auri mace fiye da ɗaya. Amma daga auren mata biyu shikenan kullum tashin hankali, ba zaman lafiya.
Wannan wace ce? Uku za ka ƙara.
Bi na sani.
A tarihin da ka zayyana musu baka ba su labarin kun haihu da ita ba?
Wai da gaske ne ka haihu da Hadiza?
Gaskiya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wandon roba ne daidai da ƙugun kowace shegiya.
Lalle kura ta yi lafiya. Ba don wani dalili guda ɗaya rak ba. Wallahi da sai kin yi nadama furta wa'annan kalmomi da suke fita daga bakin ki.
Ƙarya kike, kwartuwar banza.
Ko da shike ba zan yi da ke ba. Ki je za ki haɗu da daidai ki.
Duk ku gama shawarwarin da wani meeting ɗin da kuke, dan yanzu zan fara nawa operation ɗin a cikin nan gidan. Dan ba wanda zai fita da ransa a cikin nan gidan wallahi.